Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau, zan koya muku yadda za ku buɗe saƙo ku karanta a WhatsApp ba tare da wanda ya tura saƙon ya sani ba. Misali, a ce kai ne haka kake tare da mutum haka a WhatsApp ɗinka, haka kuna chatting da shi, to sai ya turo maka saƙo kake so ka buɗe, amma so kake ka buɗe karanta saƙon ba tare da gane cewa ka buɗe ba ka karanta. Ka kaddara yanzu misali wannan ke binka kuɗi, misali sai ya maka saƙo, lokacin da kace yi maka sallama, assalamu alaikum, ka zo ka amsa wa alaikum salam. To kawai daga baya baka san shine ba, sai ba su gama karanta saƙon kuma sai ka gane cewa ai wanda ke binka kuɗi ne. To kuma sai ita zai turo maka saƙo ne kake so ka karanta ba tare da ka ga wannan ya gane ka karanta saƙon ba. Ko kuma kai kake da budurwa misali haka, irin kun samu sabanin haka, sai ya turo maka da saƙo haka kake so ka buɗe karanta ga abin ta rubuta. Ko kuma ke sai da saurayi haka ya turo miki saƙo kake so ki buɗe ki karanta ba tare da ya gane ba. To insha Allah a cikin wannan hanya zan koya muku yadda za ku buɗe saƙon kun karanta ba tare da shi wancan mai saƙon ya gane cewa an karanta wannan saƙo ba.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Wani hanyoyi za ka bi idan kana so ka yi wannan aiki? Farko za ka buɗe menu ɗin waya kamar haka. Wannan shine menu ɗin wayar mu. To yanzu za mu je mu gwada akan WhatsApp ɗin mu. Ga WhatsApp ɗina guda biyu, wannan WhatsApp Business ne, wannan kuma normal WhatsApp ɗina ne da nake aiki da shi. To don haka yin saƙon za mu tura ta WhatsApp Business ne. Misali, ka kaddara wannan shine WhatsApp ɗinka. Kun ga gashi yanzu na buɗe yanzu WhatsApp ɗina haka wanda kuke kallo, wannan ce fuskar sa. To sai in je misali sai in koma ta cikin WhatsApp ɗina, wannan kenan, sai in turo misali, sai in sallama haka. Kun ga yanzu gashi nan a nan ya ce SAP. Kun gani ko suna na fito a nan gun SAP, sai in shige shi in buɗe kamar haka. Misali ga sunan suna na fito a nan gun ya sa SAP, sai in shiga sai in buɗe kamar haka. Bayan na buɗe, misali zan taɓa kamar haka, zan ce salam. Kun ga yanzu gashi misali saƙo yanzu gashi ya je. Kun ga alamun good guda ɗaya, alamu na cewa saƙo ya tafi. Kun ga kowa san dai da cewa in ka tura saƙo haka ta WhatsApp, idan ka ga wannan good ɗin guda ɗaya, alamu na cewa saƙon ya tafi, amma kuma shi mutumin data sa tana kulle, bai buɗe ta ba. To misali yanzu mun tura saƙo ta cikin wannan WhatsApp ɗin, nake so zan je cikin WhatsApp ɗina zan duba. Ina hawa WhatsApp ɗina za ku ga wannan ya canza. Misali na kulle WhatsApp, yanzu na kuma WhatsApp Business. Gashi na buɗe WhatsApp Business kamar da kuke kallo. To yanzu misali gashi saƙon da shi wancan account na turo, gashi nan wannan AAA, kuna kallon sa, gashi yanzu saƙon ya zo cikin WhatsApp ɗina. To misali za mu koma can ku ga inda yake yanzu. Kun ga yanzu gashi yanzu da na sallama na ce salam, yanzu gashi good guda biyu ya fito, alamu ne cewa saƙon ya je mu amma ba buɗe na karanta ba. To misali sai in koma, sai in sake koma cikin WhatsApp Business, sai in sake buɗe kamar haka, sai in buɗe shi. Yanzu misali gashi yanzu na buɗe saƙon, kun ga yanzu gashi sallama ta zo a nan gun na ce. To misali yanzu za mu kuma koma, mun kuma dawo WhatsApp, kun ga alamun cewa saƙon da tura min gashi yanzu na buɗe na gani. To sai nake so sai in kuma koma, ni kuma sai na amsa masa da cewa wa alaikum salam. Misali ku kaddara na rubuto masa haka, na damar da shi. Sai mu sake dawowa. Kaga alamu na cewa kun ga shi yamin sallama sai ni salam, ni kuma ce wassalam. Kun ga alamu na cewa na amsa masa sakonsa. Sai wannan to sai nake so misali, to kaga yanzu ka kaddara cewa shi wannan mutumin ina bin ka bashi ne, sai zo ke maka sallama a cikin online ɗinka. Misali kaga yanzu ya maka sallama, sai daga baya sai ka zo sai ka ce wassalam, sai ka buɗe, sai ka ga cewa ka gane shi. To kuma sai baka so ya gane cewa ka buɗe wannan saƙon. Wani hanyoyi zaka bi ka ɓoye shi wannan saƙon naka in baka so wannan mutumin ya gane cewa karanta saƙon nasa? Misali sai ka shigo cikin WhatsApp Business ɗinka, wannan shine WhatsApp ɗinka, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe WhatsApp, sai ka koma baya. Ga wani guri da kuke kallo a nan gurin, ga wani layuka guda uku, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, Ga wani guri da aka rubuta settings, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe settings, ga wani guri da aka rubuta account, nan gurin da aka ce account, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe wannan shi account ɗin, ga wani guri da aka ce privacy, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe privacy, sai ka saka ƙasa a hankali, ga wani guri da aka ce read wannan receipt ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, ka kashe kenan. To misali yanzu za mu kuma koma cikin wancan WhatsApp, normal WhatsApp namu kenan. Mu je mu sake turo sako nan, kuma zo mu buɗe makaranta ku gani. Misali mun kuma dawowa ɓangaren shi WhatsApp ɗinmu. Misali sai in rubuta ya maganar kuɗi na. Misali ya maganar kuɗi na, ya maganar kuɗi na. Ku kaddara mun rubuta ya maganar kuɗi na, sai in tura masa kamar haka. Kun ga alamun cewa kun ga saƙon ya je har yanzu ko? To zan buɗe ta shi wannan WhatsApp ɗin namu na karanta. Misali sai na zo sai na buɗe kamar haka. Kun ga ya ce ya magana kuɗi na, kun gan shi ya zo. To gashi na buɗe saƙon na karanta. Kun ga na buɗe saƙon yanzu na karanta a nan gurin. A nan gurin an nasa cewa na buɗe na karanta, kun gani a nan gurin. To in ka koma cikin WhatsApp ɗin nasa, misali shi mai WhatsApp ɗin zai ga har yanzu fa a matsayin saƙon nan ya je maka ne, amma baka buɗa ba. Kun gani ko? Gashi na buɗe saƙon na karanta, amma kuma a nan bai yi tick ɗin alamun cewa na buɗe na karanta ba. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka karanta saƙo a WhatsApp ba tare da mutum ya gane ba. Ina fatan Allah wannan idan wannan darasin na yi maka daɗi, dan Allah ka danna mu alamar like. Sannan idan baka sun ina wata bata ba sai yau, dan Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa ta yadda za su dawo na dora ya sami sa zuwa gare ka. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.